Mun kashe kuma mun sha jinin jarirai marasa adadi. Ni da hannuna na kashe matarka Sadauki. Na tsane ka kai da mahaifiyarka. Ku saurara domin jin yadda al'amarin ya faru. Washe gari kuwa da sassafe suka nufi police station ɗin. A nan aka ce musu ai gobe za a wuce da shi court tunda an samu wadatattun hujjoji a kansa, amma tunda iyalansa ne za su iya ganinsa. Tashin hankali. Irin yadda suka gan shi abun ya ɗaure kansu, gaba ɗaya ya lalace kamar ya shekara 3 a rufe. Tsabagen bugun da ya sha kuwa har ƙafarsa ta ji ciwo sosai, wurin ya ƙume ya zama ciwo sosai. Rashin kula da wurin duk da ba wani daɗewa aka yi ba, ya sa har wurin ya fara ɗiwa. A matuƙar fusace suka bar police station ɗin, zuciyar Gabriella a hasale. Kuɗi ne fa da su, yanzu dole ta zuba kuɗi a sakar mata da mijinta. A daren ta nemo lauya. Maƙudan kuɗaɗen da ta zuga masa ya sa ya amince da aikin cikin sauƙi. Kada fa ku manta, muna a Babban Gida kashi na 105. Sai mu ci gaba. Washe gari kamar yadda aka sanar, haka aka fito da Babatunde ƙafarsa na zubar da ruwa mai wari zuwa court. Abin mamaki, 'yan jarida sun cika fal suna jiran a basu damar magana da shi akan laifin da ake zarginsa. Duk wani gidan talabijin zancen ake. A yau Talata 23 ga watan Fabrairu, yau za a shigar da ƙarar hamshakin mai kuɗin nan Babatunde Muhammad wanda ake zargi da amfani da jinin mutane don biyan buƙatunsu. Wakilinmu na can kotu don samar muku da rahoton yadda ƙarar za ta kasance. Ku kasance tare da mu. Da yake da an yi tunanin babu lauya mai kare wanda aka yi ƙara, an yi tunanin shari'ar za ta zo da sauƙi. Sai dai kwatsam sai ga lauya ya bayyana a matsayin mai kare wanda aka yi ƙara. An fafata sosai a ranar, yadda lauya wanda ake ƙara yake aikinsa cike da ƙwarewa, kamar babu wani abu da Babatunde ya aikata. Tafiyar da lokaci ya yi ya sa aka ɗaga sauraron ƙaran zuwa ranar 3 ga watan Maris. Gabriella babu abin da take sai sakarwa lauya kuɗi har zuwa ranar 3 ga wata. Cikar da kotun ta yi a wannan rana ya wuce tunani. Nan aka ci gaba da amsar ƙarar, abunka da ƙara da shaidu. Tuni waɗanda suka yi ƙara suka yi winning case ɗin. Nan alƙali ya yanke hukuncin ƙwace duk wata kadara da kuɗi da Babatunde ya mallaka ba bisa ƙa'ida ba. Sannan kuma an yanke masa hukuncin zaman gidan kaso na rai da rai tare da aiki mai tsanani. Daga nan aka rufe case ɗin, shi kuma aka wuce da shi prison. Gabriella ta shiga tashin hankali sosai da wannan ɗanyen hukuncin da aka yanke masa. Gashi ta yi wadaƙa da nata kuɗin wajen ganin ba a ɗaure shi ba. Haka Joy da Amaka. Sosai suke kuka ganin an wuce da babansu prison. Ko da suka koma makaranta kowa tsangwamarsu yake, yana nuna su da yatsa, su ne 'ya'yan wannan wanda yake da kuɗin jini. Dama ai kuɗin ba na Allah ba ne, kowa sai faɗin albarkacin bakinsa yake, wasu kuma na musu dariya. Ko da suka dawo gida suka sanar da mominsu, babu shiri ta kwashe su suka tafi prison ɗin. Tana buƙatar sanin ta yaya aka yi hakan ta faru. Bayan sun je aka ba su lokaci, nan ya fara faɗa mata komai, ya sanar da ita komai, tare da faɗa mata cewa ko bayan ransa su ɗaukar masa fansar raba shi da dukiyarsa da ‘yancinsa da Alhaji Baba ya yi. Su hana shi zaman lafiya, ga su a makana, ta san yadda ta yi suka zama part of his family. Yana da tabbacin su kaɗai ne za su iya ɗaukar musu fansar abin da yake faruwa. Haka suka rabu tana kuka. Sati mai zuwa ta ɗauko su Amaka, ta taho da su su kai masa ziyara. A ranar sun yi kuka iya kuka, sun koka da halin da suka tsinci mahaifinsu. Zuciyarsu ta yi zafi, ta hasala, ta kuma tunzura ga ramawa mahaifinsu. Sun yi alkawarin kowane ne behind this sai sun rama. Ita dai Gabriella kasa magana ta yi a ranar. Duk ta susuce da yadda ta tarar da shi. Abin da ya fi sa ta damuwa bai wuce ɓacewar tunani da ya kama shi ba, don cewa ya shi bai san su ba. Su tafi, ga jarirai za su kama shi. Duk kuwa da irin warin da ke fitowa daga cikinsa, hakan bai sa sun kyamace shi ba. Ƙafarsa da ke zub da wani ɗoyayyen ruwa da bashi da daɗin gani, bare kuma ƙamshin shaƙa. A ranar dai haka suka dawo jikinsu su koko. A week after that, al'amarin Babatunde ya munana, ma'aikatan prison ɗin kansu ƙyamar kusantarsa suke. Ɗaki guda aka ware aka mai da shi saboda cutar da na kusa da shi yake. Daga ƙarshe dai aka miƙa shi asibitin cikin prison ɗin, wanda suka ce babu abin da za su iya game da haka. A ranar ne kuma aka wuce da shi babban asibitin gwamnati. Abin da ya ɗaure wa ma'aikatan asibitin kai bai wuce yadda in sun kai hannu jikinsa da niyyar a wanke wurare masu raunin, sai tururin da ke fitowa wanda ba shiri yake sa su janye hannayensu.
Daga ƙarshe dai haka aka mayar da Babatunde prison tunda abun ya fi ƙarfin ma'aikatan lafiya. A da yana ƙoƙarin takawa, amma tunda aka dawo da shi lafiya ta gagara. Abinci ma baya iya ci saboda hannunsa karkarwa yake da zarar ya kai hannu ga robar abincin da ake kai masa. Wasa-wasa ma sai ya fara zabura, haka kawai zai ta ƙwala ihu yana faɗin a taimaka masa, yara za su cinye shi. Ba komai ba ne face irin yaran da ya sha jininsu da suke masa gizo suna cilla ihu. Haka zai toshe kunne amma baya daina ji. Bayan wani lokaci kuma sai ya zama useless, numfashi kawai yake ja, amma ba shi da wani amfani, kashi, fitsari duk a jikinsa yake. Su kuma ma'aikatan prison suna tsoron kamuwa da wata cutar ya sa suka bar shi cikin abunsa. Ranar wata Lahadi da azahar ya fara ihu, razanannen ihu da ba shi da daɗin sauraro. Yayin da ma'aikatan gidan suka zo duba shi, ashe iskokan da yake amfani da su wurin sihiri ne suka ci ubansa. A ranar ne kuma Allah ya ɗauki ran ɗan banza. Tun a ranar labari ya karaɗe duniya na yadda gawar tasa ta kasance babu daɗin gani, gashi masha-masha ta ko'ina a jikinsa. A haukace Gabriela ta kwaso yara suka zo, suka wuce da gawar tasa for burial. Sai dai abun mamaki, lokacin da ta gayyaci 'yan uwa da abokan arziki zuwa funeral ɗinsa, babu wadda ya zo. Daga ita sai su Amaka, su suka binne gawarsa, wanda hakan sosai ya taɓa zuciyarta, yayin da ruruwar wutar fansa ya mamaye zuciyarta. Bayan mutuwar Babatunde, ba a jima ba Gabriela ta fara jinya sosai, ashe ciwon zuciya ne ya kama ta na rashin mijinta da ta yi. Ba ta yi tsawon rai ba, ita ma ta yi mummunar mutuwa. Sai dai kafin mutuwar ta yi ƙoƙarin sanya Amaka da Joy a ƙungiyar asiri, ta kuma ƙara tunatar da su kan ɗaukar fansar mahaifinsu da mahaifiyarsu. Sannan ta ce su koma musulunci, su yi yadda suka yi suka shiga cikin wannan ahali. Bayan sun musulunta, Amaka ta koma Saudatu, ita kuma Joy ta koma Baraka. Duk da haka ba su daina shan jini ba, musamman Amaka, wacce ita nata ya fi shahara, ta shahara a duniyar tsafi. Da tsafinta ta yi amfani ta hanyar cusawa Usman Papa soyayyarta a ransa. A dole ba don iyayen sun so ba, haka aka yi auren. Babu jimawa ita ma Baraka ta auri ɗan uwan Papa, wato Abba, ta hanyar rufe bakin kowa a gidan. Dawowa cikin labari. Dariya sosai Ammi ta yi, tare da faɗin, na san duk cikinku babu wanda zai iya tuna ta yaya aka yi aurenmu, saboda aikin iko, ikonmu da shi muka yi amfani muka sarrafa gaba ɗayanku. Gashi duk cikinku babu wanda ya taɓa sanin cewa ni da Baraka ‘yan uwan juna ne. Ha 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 ha! Ko a haka muka tafi, mun muku babban giɓi, mun kashe kuma mun sha jinin jarirai marasa adadi. Ni da hannuna na kashe matarka Sadauki, na tsane ka kai da mahaifiyarka, amma na ɓoye saboda kuna da abun duniya. Matarka ita ke shirin lalata min shirina, shi yasa na aika ta lahira na zuƙe jininta. Ɗanka ma na yi iya iyawata, sai dai wannan tsinanniyar ‘yar uwar taka ba ta barinsa babu tsari. Ita ma mun so aika ta lahira, abin bai yiwu ba. Ruwan Zamzam Kawu Sadi ya watso musu, take suka razana tare da sakin ihu. Eh, wannan tsinannen tsohon naku shi ma sai mun gama da shi, Mami ta ƙara a kai. Wannan tsinannu biyun, Sadauki da matarsa, ku sani ba za mu bar ku ba. Mu muka yi sake har kuka yi galaba a kanmu, ashe ku ne haske biyu da muke gani a jikin allon tsafi. Ya ishe ku haka, Sheikh Imam ya daka musu tsawa, a take suka yi shiru. Wato har yanzu ba ku risina ba, kuma ba ku da niyyar tuba ko? Rumana wacce bata ce komai ba ta yi dariya. Kai ƙaramin malami, ni magajiyar uwar gijiya ce, kuma ɗiyar Joy wato Mami, babu gudu babu ja da baya. Kamar yadda na tarwatsa bikin banzar matar can, ba zan bari ku yi galaba a kaina ba. Ni ɗin sabon jini ce, kuma fansar kakana da kakata kamar na ɗauke ta. Hakan bai hana Kawu Sadi yi musu nasiha ba, yana nuna musu cewa Alhaji Baba ba shi da laifi game da hakan. Yana nusar da su illar tsafi da shan jini, amma aka ce wanda ya yi nisa baya jin kira. Dalilin da ya sa kuma yake musu nasihar saboda su tuba ne su rabauta da rayuwarsu, don a wannan lokacin babu wani tsafi a jikinsu. Shi kansa dodon tsafin nasu ya riga ya ƙone tunda asirinsu ya tonu. Shi kenan, tunda ba za ku tuba ku nemi yafiyar waɗanda kuka cutar ba, kun sani a yanzu ba ku da kowa, Gashi kuma kun hura wuta a babban gida irin wannan. Yanzu masu gidan sun yunƙuro, matuƙar ba ku tuba kun nemi yafiyarsu ba, zan bar komai a hannunsu, su ɗau hukuncin da suke ganin ya yi musu. Ya kuka gani? Rumana ta kwashe dariya, ta ce, an faɗa muku Musa karkaru ne? A cutar da iyayenmu kuma a ce mu nemi yafiyar wani a cikin gidan? Ina rantsuwa da dodon dakata! Nan ba sansanin matsafa ba ne da za ki mana shirka a nan. Ita ma a tsawace ta ce, kai baka kai matsayin da za ka hana ni yin abun da na so ba. Ni ce magajiyar uwar gijiya, dole na yadda na so. Da me kake takama ne wai? Da Allah, to ya hana mu yin abun da muka so. Cike da takaici kowa ke kallon su yana jijjiga kai. Lalle wanda ya ɓata ya ɓata, sai dai idan Allah ya yi da rabon shiriwarsa. Sheikh Imam ne ya yi murmushi, ya ce za ku iya yin abun da kuke so, amma ku sani, a halin yanzu ba ku da wani iko tattare da ku, sai yadda mazuluman da kuka cutar suka yi da ku. Kamar da wasa, suka gwada amfani da tsafinsu don ɓacewa daga wurin, amma ina, duk yadda suka yi abun ya ci tura. Maimakon ganin hakan ya sa su fahimci cewa Allah ɗaya yake, amma saboda taurin kai irin na shaiɗanu suka ƙi, sai ma suka fara ƙoƙarin neman abun da za su cutar da wani da shi. Ba su yi aune ba, suka fara ganin jami'an NIC sun fara shigowa. Babu ɓata lokaci kuwa aka wuce da su. Nan Sheikh Imam ya dawo kan iyalan da suka shiga matsananciyar damuwa, musamman Papa da Abba, waɗanda ke zubar da hawaye. Ashe duk zaman da ake yi na ƙarƙashinsu ne masu haɗa husuma a gidan? Da ƙyar suka yi shiru, sannan Sheikh Imam ya yi musu nasiha, Kawu Sadi ma ya yi tasa. Daga nan kuma shelar family meeting ta tashi. A wurin Yaya Sadauki ya nuna musu komai yadda ya faru, wanda ya yi bidiyo gaba ɗaya. Kuka wuyi wuyi ta ko'ina yayin da aka fara gode wa Allah na bayyana gaskiyar komai. Sai tsinewa mami da ammi ake yi, ciki har da yaransu. Kafin ka ce me, waɗanda ke gidajen mazajensu ma labari ya kai musu. Sosai suka yi baƙin ciki da wannan rana, tare da Allah wadai da iyayen nasu, da suka zaɓi gurɓatacciya kuma ƙazamar rayuwar da aka gina su kai. Lokacin da Yaya Sadauki ya buƙaci yi wasu Sheikh Imam tukuici, da ƙyar suka yadda, cewar su ai duk an zama ɗaya. Daga ƙarshe ya booking ma Kawu Sadi flight zuwa Bauchi, sannan ya sa Detective Musa ya masa alkhairi na ban mamaki, ciki har da gina masa sabon gida wanda aka ware masa wurin da zai ke aikinsa na taimakon marasa lafiya. Ya siya masa mota tare da ɗaukar masa driver, shi kuma Sheikh Imam ya ce lala, shi fa he is certified kuma baya buƙatar komai. Kyakkyawar addu'a in sun masa ta wadatar. Godiya wa Allah babu wanda bai yi ba. Washe gari kuwa aka shigar da ƙarar su mami babu ɓata lokaci. Kamar yadda ta kasance da iyayensu, haka aka yanke musu hukunci. Nan fa sai hauka tuburan. Duk wanda suka kashe suka sha jininsu, haka suke razanar da su. Haka dai zaka gansu suna ihu suna cire kayan jikinsu a prison ɗin. A week later, bayan sati da kammala komai, aka ɗaura auren Nasirin da Yaya Ishak. Zara ma ta koma gidanta. A daren ranar sun fara fahimtar junansu, nan yake sanar da ita abin da ya ce in an gama case ɗin can zai faɗa mata. I'm all is my man. Za mu tafi honeymoon, wacce ƙasa da wacce kike so? Ta ce, ina da mafarkin zuwa Abu Dhabi saboda yadda nake ganin fina-finan da aka ɗauka a can. Ina son ziyartar Canada, daga nan kuma mu wuce Saudiyya mu yi ibada sai mu dawo. Washe gari kuwa aka fara cuku-cukun visa na Zara, tunda shi already yana da shi. Bayan kwana 2 komai ya kammala. Ranar Litinin jirgin su ya lula zuwa babban birnin Dubai, Abu Dhabi. Satinsu guda suna shan love ɗinsu, daga nan suka wuce Canada. Nan suka haɗu da su Nasirin, waɗanda can suka fara sauka su. Nan ma satinsu 2 suka wuce Saudiyya don nuna godiyarsu ga Allah. A nan suka haɗu da sauran familinsu gaba ɗaya, babu babba ba yaro. Sati 2 suka yi a nan ma suka wuce gida Najeriya. Ranar da suka koma, aka kawo siyayyar baby da Yaya Sadauki ya yi. Ita kanta Zara ba ta san cewa tana da ciki ba sai da aka kawo kayan. Tambayarsa ta yi, "Zauji, kayan nan kuma daga ina?" Shafa cikinta ya yi tare da rungume ta ta baya, ya zaro kansa ta kafaɗarta yana shaƙar da daɗin ƙamshinta mai sanya shi nishaɗi. Sannan ya ce, "Na unborn ɗin da ke cikinki." Cike da mamaki ta ce, "Zauji, ni kuma? Ta yaya ka san ina da ciki bayan ni na san bani da shi?" A nan za mu tsaya, ina matuƙar jin daɗin yadda kuke karɓar wannan labari. Na gode sosai. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku danna subscribe domin kada ku rasa shi. Naku ne.
Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.